A ranar Lahadi 28 ga watan uku shekara ta 2021, mai girma Sarkin Gobir na Sabon Birni Alhaji Isa Muhammad Bawa ya naɗa Alhaji Sani Muhammad Isa a matsayin Yariman Gobir a fadarsa da ke hedikwatar Gobir a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni ta jihar Sokoto, tarayyar Najeriya. Ita dai wannan sarautar tana da ɗimbin tasiri a masarautar daular Gobir, wadda sarauta ce ba a baiwa wani sai ya kasance jinin sarautar Gobir. Bikin da ya samu halartar shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, inda ya samu wakilcin ministan lamuran 'yan sandan tarayyar Najeriya Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi, da ministan albarkatun gona Alhaji Sabo Nanono, da mataimakin gwamnan jihar Sokoto Alhaji Muhammad Manir Ɗan'iya, da sanata mai wakiltar Sokoto ta Gabas Injiniya Ibrahim Abdullahi Sardaunan Gobir, da Sanata Kabiru Gaya wanda ya fito daga jihar Kano, da sauran sanatoci da 'yan majalisun tarayyar Najeriya da kuma na jihohin ƙasar nan. Haka ma akwai jami'an gwamnatocin tarayyar Najeriya da kuma na jihohi da kuma tsofaffin gwamnoni da sarakuna na ciki da wajen ƙasar nan. Bikin naɗin da aka fara da misalin ƙarfe 12 na rana tare da zayyano takaitaccen tarihin rayuwar sabon Yariman Gobir Alhaji Muhammad Sani Isa daga bakin mai gabatarwa a wurin bikin.
Yau ne da yarda Allah mai girma Sarkin Gobir Sabon Birni tare da amincewar 'yan uwan shi da kuma masarautar shi za su naɗa mai girma Alhaji Sani Muhammadu Isa Dan Kusa a matsayin Yariman Gobir. Idan dai jama'a suna iya tunawa, idan dai jama'a suna iya tunawa, tun 2003 marigayi Sarkin Gobir Alhaji Muhammadu Bawa, Allah shi mishi rahama, sarauta, to sai lokacin Allah ya mishi wa'adi. Ranar yau tarihi ya lalata kanshi da girma Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa zai naɗa wannan ɗana shi a matsayin Yariman Gobir. Yariman Gobir dai sarauta ce wadda aka 'yan sarki, wanda duk ke da sarautar Yariman Gobir, idan Allah ya mashi rabo, shi ya zama Sarkin Gobir ko Sarkin Kudu ko Sarkin Yamma. Alhaji Sani Muhammadu Isa Kusa wanda za da Yariman Gobir yau, an haife shi a ranar 22 ga watan 6 hijira 1168. Ya shiga makarantar firamare a garin Makuwana daga shekara ta 1973 zuwa ta 1979. Daga nan ya zarce zuwa makarantar babbar makarantar sakandare ta garin Tureta a shekara ta 1985. Daga nan ya shiga harkokin kasuwanci, a inda a yanzu yake shugaban Gobir Oil and Gas kuma shugaban Gobir Integrated Company. Sai asali da salsala ta wannan bawan Allah. Alhaji Muhammadu Sani Isa Dan Kusa Yariman Gobir shina ɗaya daga cikin ɗan asali ko kuma 'ya'yan masarautar wannan daula ta Gobir. Alhaji Muhammadu Sani ɗa ne ga Malam Isa Ɗan Kusa, ne ga Sarkin Gobir Ibrahim Mayaƙi Shifansa, sarkin da ya yi sarauta Gobir a shekara 1833 Zuwa 1857 shine sarkin Gobir na 360 a daular Gobir. Ibrahim Mayaƙi shi kuma ɗa ne ga sarkin Gobir Yakuba. Sarkin Gobir Yakuba ya yi sarautar Gobir a shekara ta 1795 har zuwa 1798. Shi ne sarkin Gobir na 352 a wannan daula ta Gobir. Yakuba kuma ɗa ne ga sarkin Gobir Ibrahim, sarkin da ya yi sarauta Gobir, sarki na wanda ya yi sarauta kuma shi a sarki na 349 a tsarin sarakunan daular Gobir tubalin Hausa. Kuma sarkin Gobir Yakuba yana zaman ƙane ga sarkin zaman Malam Umaru Bawa Jangwarzo, sarkin Gobir, sarkin da ya yi sarauta a shekarar 1789 har zuwa 1795, kuma shi ne na sarki na 351. Baban su ɗaya da sarkin Gobir Ibrahim Babari. Sarkin Gobir Ibrahim Babari shi ne sarkin da ya yi sarauta shekara ta 1773 har zuwa shekara ta 1778, kuma shi ne sarki na 349 a wannan daula ta Gobir. A shi dai wannan sabon Yariman Gobir da aka a yau da ake a hali yanzu suna da nasaba ta sarautar Gobir gehen uwa da gehen baban shi. A gehen mahaifiyarsa, Yariman Gobir Alhaji Sani Muhammadu Isa ta wajen mahaifiyarsa. Hajiya Salamatu ita ce mahaifiyar Yariman Gobir. Nasabar Hajiya Salamatu ta wajen mamarta. Hajiya Salamatu ƙauna ce ga Hajiya Aishatu Bagada, wato mata mai martaba sarkin Gobir Alhaji Abdulhamid Balarabe Salihu marigayi, Allah shi mishi rahama. Wato ita ce Hajiya Fatimatu Mota. Fatimatu Mota ya ce ga Abdullahi Bako ɗan Mai Saje. Bako ɗan Mai Saje ɗa ne ga sarkin Gobir Muhammadu Jabi. Muhammadu Jabi sarkin Gobir ya yi sarautar Gobir a shekara ta 1901 har zuwa 1917. Muhammadu Jabi sarkin Gobir da ne ga Gano da Bangale, wanda shi ne gadon su Hassan da Halima sarkin Gobir da Hussaini a can. Gado Tangale ɗa ne ga Masari Mai Kai, ɗa ne ga sarkin Gobir Ibrahim Mayaƙi, sarkin da ya yi sarauta a shekara ta 1833 har zuwa 1857, kuma shi ne sarkin na 360 a daular Gobir. Sai salsalar nasabar Hajiya Salamatu ta wajen babanta, wato mahaifinta. Hajiya Salamatu ɗiya ce Umaru Namaji Durumbun Gobir. Umaru Namaji ɗa ne ga Durumbun Gobir Abubakar Dakushe. Abubakar Dakushe ɗa ne ga sarkin Gobir Jari Kada, sarkin da ya yi sarautar Gobir a shekara ta 1896 har zuwa ta 1916. Wannan a taƙaice ita ce salsalar da nasaba mai girma Yariman Gobir Alhaji Muhammadu Sani Isa a daular Gobir. Allah ya ji ƙan magabatanmu da rahama, amin. Allah ya albarkaci zuriyarmu, amin summa amin. To, bari ba su. Ga dai 'yan jiya nan ƙarƙashin jagorancin ɗan Galadima, ga su suna aikinsu.
Dan Maliki. Dan Maliki.
Kuma 'yan jarida wannan wurin sai kun ɗan ja baya domin jama'a za su shigo wurin yanzu. 'Yan jarida, da Allah kuma haɗin kai. 'Yan jarida kuma haɗin kai da Allah, sai kun ja baya. Ku ja baya don Allah, 'yan jarida. Saboda
Hamidu, Yarima, ya Yarima Jangargiya, Zariya da Gaiga Zariya kuma Dannan Katubi, Sannan Kabu, da Fawani, da Bugawa da Azo, Kaulawa Gobir, Shi Gobir ya na magawa a kan doka yan Gobir. Yarima kawo Yarima, Yarima na gidan da yanda Abubakar Sadiku, Yarima na gidan da yanda Usman, Yarima na gidan Abdulhamidu.
Ya isa. Goyiru.
Nan Alhaji Nuhu Makera Ɗan Ƙane, ga shi nan ana gyarawa. In an ƙare da shi za a taho da Yayi. Ina 'yan uwa da masoya, ina gwamnati, ina ma ba, ina ma ba, a'a, ma ba an ce ma ba, ma ba da Allah shi gaba. Ina ma ba yayi, ina ma ba, Kabiru, ina ma ba? A'a, ka tsaya mana shi. A nan tsari da wata sani ko gobe. Tsaya, shira. Ina ma ba shi? Shira Gobiru. Shira Gobiru, ina ma ba shi? Ba ma ba nan. Ina Jabusa? Ina Jabusa? Ina Jabusa? Ina Jabusa? Ina Jabusa? Wala ku ɗan ina Jabusa? Jabusa. Jabusa ke taho ga Makoda nan. Jabusa ga Makoda nan. Kuma ba ina ka lau.
Makera masauki, kasa maza goro ne, kasa maza ga bakin daga. Zariya ba ballan don kawa ne, gaba da wani, shekara muku yanzu, mai na Gobir.
Na Jabusa. Jabusa. Ina Gobiru? Ina Gobiru? To ga Makoda. To ina 'yan uwa da maƙaunata Makoda, ga shi nan an naɗa. Abokan arziki, ga shi nan an naɗa. Ina 'yan uwa da masoya da maƙaunata da abokan arzikin Makoda? Ku ba su rubuta shi Allah. Ku ba su rikai an daga masu zuwa tura. Ina 'yan uwa da masoyan Makoda, ga shi nan an naɗa muku. Allah ya Allah ya zamani. To yanzu kuma za a gayyato Malam Saminu, Saminu Lasbon. Za a gayyato Malam Saminu. Yanzu za a taho da Saminu Garba domin a naɗa.
Bayan kammala bikin naɗin shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammad Buhari, da ya samu wakilcin ministan lamuran 'yan sandan Najeriya Alhaji Muhammad Maigari Dingyadi, ya yi kira ga sabon Yariman Gobir da ya yi amfani da damar da ya samu na wannan masarautar domin ya kawo ci gaba mai ma'ana a cikin masarautar.
Ba zan yi magana mai yawa ba saboda na zo ne a wakilcin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya turo ni in zo ne domin in shaidi naɗin sarautar wani amininsa kuma mutuminsa, Yariman Gobir. A madadinsa muna wa mai girma Yariman Gobir fatan alheri, kuma muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki wannan sarauta kuma ya yi mata albarka. Muna fata mai girma Yariman Gobir zai ɗauki wannan sarauta ta kasance wani ƙalubale gare shi, inda zai taimaka ma sarkin Gobir da ƙasar Gobir baki ɗaya da shawarwari wanda za su kawo ci gaba a wannan ƙasa ta Gobir. Muna fata mai girma sarkin Gobir a Nashi ɓangare zai yi amfani da wannan dama ya riƙa experience da kuma wurare inda mai girma Yarima ya kai domin ya amfani da su wajen gina wannan masarauta ta Gobir. Mai girma shugaban ƙasa yana muku fatan alheri, kuma sanadiyyar irin soyayya da kuma girmama da yake a wannan ƙasa ta Gobir, shi yasa ya ga ya dace ya turo mu domin mu zo mu taya ku wannan biki kuma mu muku fatan alheri.
A nashi kalamai, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Alhaji Muhammad Manir Ɗan Iya ya miƙa saƙon taya murna ga sabon Yariman na alheri a masarautar.
Da Yariman Gobir Sani, kowa ya san mutum ne mutumin mutane, kuma wannan mukami da sarkin Gobir ya bashi gaskiya mukami ne wanda ya cincimta. Shi yasa za ku ga ga mutane nan cikin gida da waje sun zo domin su taya shi murna. Da haka wannan mukami gaskiya cincimta.
A nasu kalamai daban-daban, sanata mai wakiltar Sokoto ta Gabas, Injiniya Ibrahim Abdullahi Sardaunan Gobir, da sarkin Gobir na Sabon Birni Alhaji Isa Muhammad Bawa, dukkaninsu sun bayyana irin kyawawan halayen sabon Yariman.
Na farko, a madadin wannan masarauta, ni Sardaunan Gobir, Sanata Dr. Ibrahim Gobir, ina yi muku barka da zuwa, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karamci da kuka yi mana. Tarihi ya nuna ba wai abin nan ba ne, duk wani sarauta, duk wani abu wanda ake a ƙasar nan daga ƙasar Gobir ya taso.
Tabbas sanata.
Ya akwai mai gardama ga ni tsaye, ina da tarihi, zan gaya ma mutane yadda wannan al'amari ya zama. Amma ku sani, mu mun yadda da abin da zamani ya kawo, mun yadda kuma mun bi. Saboda haka yanzu ai da mu da kuɗi yan uwa ne, duk Gobirajo ne. Muna auren Fulani, kuna auren Gobirawa, duk Gobirajo ne ake. Ba su waɗanda aka naɗa gefe guda kamar Sani, wani ɓangare wajen ubana ɗana na, wangare wajen uwata kuma ƙanina ne. Saboda haka babu laifi, muna godiya ƙwarai da waɗanda suka zo suka yi mana wannan karamci. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya taimake su, kuma Allah ya sa mutane su zan suna zuwa suna abin nan da wannan. Sannan muna godiya da mai girma shugaban ƙasa wanda ya aiko katukan Sokoto ya taho ya represent shi. Saboda haka in ka je ka gaya ma mai girma muna godiya. Alhaji Buhari, ka ce mana sannan da AIG wanda annan shi ma muna godiya ƙwarai da
Da mun kai waɗannan sarautu guda uku. Sarautun ga mun gade su ne. Mahaifina tun shina da rayuwa, Alhaji Sani, yaro ne na jika ne. Duk inda za shi cikin ƙasar ga ta Gobir da shi ya taya. Ya yi mai alƙawalin zai yi mai yarima. Allah bai yarda ba, Allah ya mai cika. To ni na cika alƙawali. Alhaji Sani, Allah ya tsare. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma kuma mai girma wakilin shugaba, muna son in ka koma gida ka yi godiya ga mai girma shugaban ƙasa da ya tuno da Gobirawa, ya karrama mu Gobirawa, ko muna godiya gare su ƙwarai da gaske. Sannan akwai saƙo wanda sarkin Gobir da Gobirawa sun ka bashi, mun bashi doki biyu, in an ka zo a bashi, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Yarima, mun baka sarautar Gobir, ka zan ɗan tara Gobir kuma ɗan majalisar Gobir. Duk abin da za a yi Gobir yanzu da kai za mu ne. Kuma ka tuna da ɗan girma kake, gidan girma ka hita, to ka taimaki ne Gobir tare da kai. Ka ga halin da Gobir take ciki yanzu. Abin da ko ƙasashen waje to
In akwai abin shawara wanda za mu kuma baka wanda za ta kamata. Allah shi taimake mu.
A jawabinsa na godiya bayan kammala bikin, sabon Yariman Gobir Alhaji Muhammad Sani Isa ya yi godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga irin kulawa da ya basa, tare da yi masa fatan alkhairi.
Wakilin shugaban ƙasa, ministan 'yan sanda na Najeriya, da kuma babban amini na, ɗan uwana, ministan gona na Najeriya, da kuma Alhaji Bashir Ibrahim, shi ma amini ne ga babana shugaban ƙasa. So da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, da tsohon minista Suleiman Owuga, da duk waɗanda suka zo, sauran manyan baƙi, da deputy gwamna, shi ƙanina ne kuma shugabana ne a yanzu, tunda deputy gwamna ne. Duk ina nuna godiya da ɗawainiyar da suka nuna ga wannan abu. Na farko, ina godiya ga shugaban ƙasa da har ya nuna cewa ina da mahimmanci a gunsa, ya turo wakili, ya rubuta a jarida, ya rubuta a talabishin. To wannan abu ina alfahari, ban taɓa manta da wannan abu har rayuwa. Kuma ina tabbatar muku cewa ci gaban Gobir insha Allahu gidanmu ne. Za ni ƙoƙari duk yadda za ni da duk abin da ni mallaka da wanda na san za su taimaka in ga wannan ƙasa tamu ta ci gaba. Rashin tsaron da muke fama da shi a Najeriya, Ubangiji Allah shi kawo mana ƙarshen wannan masifa. Kuma ina tabbatar ma jama'a wannan abu ba gwamnati ɗaya ba ne rashin tsaro. Dukkanmu sai mun yi addu'a. Akwai laifukan da muke ma Allah, dukkanmu mu tuba. Allah shi dube mu da rahama, shi yafe mana wannan abu. Ya fi ƙarfin bindiga ko kuma ɗan sanda ko ɗan sanda ko soja. Mu tsaya mu koma ma Allah, mu roƙi Allah, mu kuskuren da muke mu tuba a gare shi. Allah zai sauwaƙa mana. Kada a ce a'a, gwamnati ba ta wani abu. Gwamnati ba ita ɗaya ba ce. Kowa yana da haƙƙi da zai kare kansa. Kuma in ka ga abu wanda yake kusan ka ba da shi ba, ka tabbatar da hukuma. Dan dukan mu da mu ake abubuwan nan yawanci na cikin mu. Ba ɓarawo ba zai shiga gidanka ba sai ya san me a gidanka. So don Allah mu yi addu'a, Allah shi ba mu nasarar ƙarshen wannan masifofi. Ina ma kowa godiya, Allah shi mai da shi lafiya. Ina godiya, Allah ya saka ma kowa da alheri.
Bikin naɗin sabon Yariman Gobir Alhaji Muhammad Sani Isa, ɗan kimanin shekara 53 a duniya, ya samu yabo tare da addu'o'i da fatan alheri ta ɓangarori daban-daban ga jama'ar da suka halarci.
Da Yariman Gobir.
Ya nuna mana cewa shi lallai ɗan halal ne kuma ya haihu, ko ba gaskiya ba? To don haka ba abin da za mu iya ce mishi sai dai mu yi godiya ga Allah.
Been done to a very worthy son. I am from Cross River State. He is a man totally detribalized, fairness, equity, and justice. So I know that his people are going to enjoy it.
Abu ya birge ni ƙwarai. An yi taro lafiya kuma taro mai ƙarfi. Alhaji Sani Yarima mutum ne mutumin kirki mai mutunci wanda ke karrama mutane gwargwadon bakin ƙarfinsa.
'Yan uwa da abokan arziki sun tofa albarkacin bakinsu game da bikin.
Tashin mu ba a taɓa naɗin sarautar da ya tara al'umma ciki da waje ba irin wannan rana. Abin
Shawara ta gare shi shine ya riƙi kowa tamkar nashi, shine jagoranci, musamman jagoranci na sarauta.
Mun zo mu taya abokinmu, ɗan uwanmu, mai gidanmu murnar naɗin sarauta da aka yi mar na Yariman Gobir.
Sannan Matawallen Gobir, sannan kuma Matawallen Suleja. Duk da haka, da farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana aka yi wannan naɗin sarautu. Dama dai ko da ba wata sarauta, a ita rayuwa dole ana son mutum ya zama mai haƙuri. To balle kuma gashi Allah ya ɗora maka wani nauyi. Dan yanzu wannan wani nauyi ne kuma Allah ya ɗora musu, wanda yake sai sun yi taka tsantsan, sun yi da gaske wurin kiyayewa. Sannan amma duk abin da an sha a mahi ala abin da a jagora, to haƙuri.
Mutum ya zama mai haƙuri. Idan ka yi haƙuri, insha Allah dukkan al'amuran da za ka
Da aka naɗa ma wannan sarauta, kuma ina ba su shawara da su kare mutuncin sarautun da aka ba su, su kare mutuncin daular Gobir, saboda daula ce mai ɗimbin tarihi wadda a cikin Afirka kowa riga ya santa sama ga shekara 500 da wani abu.
Sarauta ya yi mana daɗi, ya mana kyau, kuma muna masa fatan alheri, Allah ya riƙa masa, kuma Allah ya ja da rai, Allah ya ja da tsawon kwana. Allah kuma ya taimake shi akan sarautar. Sarauta ana yin ta don taimako, Allah ya taimake shi da taimakon da zai ci gaba da yi.
Kuma mun yi murnar ya gadi gidansu, don ko ina mutum yake shi kishin gida, shi muka fata.
Al'amari na hannun Allah ba shi, kuma ya kamata shi ɗauki wani abu daga Allah. Allah shi ka ba da mulki ga wanda ya so lokacin.
Wonderful one. Today is my first time of visiting Sokoto, and Alhaji here invited me. So far, so good. What we are seeing here is amazing. So far.
My full name is Akunle From Okeke. That's Chike John Eroko.
So how will you describe this turbaning ceremony?
It's a very wonderful ceremony. We came to show our support and solidarity all the way because we are all one Nigeria. And we believe that God will let his reign long and working and also be able to help his community.
Gobir Alhaji Sani Yariman Gobir, ba abin da za mu ce, yau mun ga rana ta farin ciki, muna ma Allah godiya, kuma muna masa fatan alkhairi da dukkan sauran jama'a da suka zo nan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya musamman ga shugaban ƙasa da ya turo wakili na ministan 'yan sanda da minista na ayyukan gona, Alhaji Nanono, da sauran sanatoci da sauran baƙi duk da suka zo daga ko'ina, da wakilin shugaban ƙasar Ghana da ya zo da sauran al'umma. Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah ya mai da kowa lafiya dan Nabi rahmatu.
Ni ma ina godiya ga abin da shi wanda ya kasance wannan naɗin sarauta kuma ya zo bisa ga cancanta da kasancewa wannan yarima na Gobir mutum ne mai hazaƙa da ba da gudunmuwa ga al'ummar shi da yankin shi ga baki ɗaya, har ma da ƙasa ga baki ɗaya. So muna farin ciki ƙwarai ga 'yan uwa da abokanin arziki da suka samu zuwa suka halarci wannan gagarumin naɗi da aka yi na yayanmu Yariman Gobir. Ubangiji Allah shi mai jagora, Allah ya ƙara bashi ikon taimakon al'ummar shi da ƙasa baki ɗaya.
Abin da aka daɗe ba gani ba, samu jama'a da hadda gayyata mai gayyata shugaban ƙasa, minista na police affairs Dingyadi. Sannan akwai ministoci ma da yawa da suka zo da gwamnoni, har akwai wani babban tsohon minista daga Ghana, Alhaji Sirajo. Su kaga saboda haka za mu ce mun an yi nasara kuma alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya sa, Allah ya taya shi riƙo, kuma Allah ya tsare, Allah ya raya.
Ya kasancewa yau an naɗa mahaifinka Yariman Gobir. Ka dai ga yadda mahaifinka ke hulɗa da jama'a. Ya za ka iya bayyana wannan taron gagarumi da aka yi ma gidanku?
Wani ci gaba ne ga mu iyalan Alhaji Sani Muhammad Isa Yarima da kuma al'ummar jihar Sokoto da jihar Gobir gaba ɗaya. Saboda ganin cancanta shi da al'umma wanda yake na taimako ga mutanen al'ummar jihar Gobir da jihar Sokoto gaba ɗaya. Abin jin daɗi ne ka ji ko ina ka je ana shaida mutum da abin kirki, abin arziki.
Jim kaɗan bayan kammala naɗin, an shirya hawan daba da kuma al'adun gargajiya, inda aka yi jerin gwano zuwa gidan sabon Yariman Gobir, Alhaji Muhammad Sani Isa, tare da wasanni da kuma al'adun gargajiya irin na masarautar.
Personality. Ka yi turning shot.
Sabon Yariman Gobir, Alhaji Muhammad Sani Isa, ya zanta da wakilanmu kamar haka.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya abin da ya so. Wannan yin Allah ne. Ban taɓa manta da wannan rana a rayuwata. Tana na ɗaya daga cikin wadda zan tuna ta ita. Na ɗaya, ni ina godiya ga Allah. Allah, wannan ba yina ba ne, yin Allah ne. Ubangiji, ina godiya gare shi a kullu halin. Duk abin da Allah yake ma ɗan adam, Allah ya ma. Na gode mai girma Sarkin Gobir da ya ɗauki wannan nauyi ya bani, kuma gado na ne, kuma an ce dukkan ɗa yana son ya farin ciki ya gadi abin da ya gada. Ban manta da wannan rana da wannan alheri da Ubangiji ya ban manta da shi. Sannan kuma na biyu, ina mai farin ciki da duk waɗanda suka zo wannan abu na maza, mata, yara, manya da ƙanana. Ina godiya, horewa ce ta Ubangiji. Na biyu, ina godiya ga mai girma shugaban ƙasa a matsayin uba masoyi a rayuwata, kuma ya nuna min soyayya da ba zan iya manta da ita ba. In ana lissafin masoyana, zan sa Buhari na ɗaya a ciki, saboda ba wanda ya yi min wannan karamtawa a matsayinsa na shugaban ƙasa, har ya tada wakili, ya sa a jarida, ya sa a YouTube, ya yi min wannan karamci. Wannan abu ban iya manta shi ba, shi ma na biyu. Kuma insha Allah wannan nauyi da Allah ya ɗora mana, zan yi ƙoƙari in ga ƙasar Gobir ta ci gaba da yarda Allah da baiwa da Allah ya ta sanin mutane. Zai ƙoƙari in ga na taimaka bakin gwargwado. Sannan ina gargaɗi ga mutane, mu roƙi Ubangiji kuma Allah ya taimaka mana. Wannan abu addu'a ce. Ba magana soja, ba magana ɗan sanda, yau duk duniya ne kowa issue wannan insecurity. So duk mu koma mu roƙi Allah. Wani laifi mai wanda ka san ni kai ina masa wani laifi, mu tuba ma Allah. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan masifa da muke ciki. Amma duk abin da gwamnati ta yi tana yi. To amma ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Duk is global issue, duk duniya ne. Yau kana gani Nijar, kana gani ga su nan ko ina. Mu koma ma Allah, mu roƙi Allah, Allah ya taimake mu. Kuma yana kirari ga mutane, in kuka ga wanda kuke tunani mai laifi, to ku masoyi ya gani shi kada ku ɓoye. Shi zai sa a samu sauƙin wannan addu'a. Allah ya taimake mu.
Ranka dai, jama'a ƙasar Gobir sun nuna cewa lallai wani ɗansu ne mai muhimmanci a naɗa a karrama a yau, don kusan a yau kowa na ƙasar Gobir na nan. Wani godiya za ka yi ga lahirin jama'a ƙasar Gobir da gwamnatin tarayya?
Godiya da zan yi ta biyu, Gobir kowa ɗan uwan kowa da ka gani ɗan uwan ɗan uwanka ne. In baka shaho wajen kakanka ba, wajen uwanka ko ƙananka ko mahaifinka ko auratayya ta haɗa, duk gida ɗaya muke. Abin da nake so, mu haɗa kanmu, mu cire hassada da ƙyashi. In Allah ya ma ɗan uwanka abu, ka yi murna. Yau idan Allah ya mai da wani a Gobir fiye da Dangote, na yi kowa murna.
Za a ce daga Gobir ya hito. To in muka cire wannan abu, Allah zai taimake mu don nasarar da muke so za mu ci, in dai ba mu hasada da yan uwa. Tarihi na ni Alhaji Sani Isa, an haife ni a Zalla. Mahaifina ɗan cikin Sabon Birni ne, amma ya koma wani ƙauye kusan Sabon Birni. Kuma kakanni na wajen ubana da wajen uwata duka 'yan sarauta. Abin da na gada, ubana daga gidan sarauta ya hito, uwata daga gidan sarauta, kakanni kakanni na ma haka. So ina gode ma Allah, wannan zaɓi ba dabara ta ba ne kowa ne, haka Allah ya ga dama.
Ƙarshen shirin kenan daga masarautar daular Gobir, Murtala Muhammad Ɗanladi Tsamai.